Misali na huɗu, an ce mu nemo menene volume. Volume, volume. So me volume yake nufi da Hausa? Volume yana nufin sararin da abu ya ci ko gurbin da abu ya mamaye, ko kuma ana nufin girman jiki. Simple. Duk abin da misali wannan abun zai mamaye gu kaza, so girman jikin shi ne ya mamaye. So volume ana nufin girman jiki, girman jiki abin da ake nufi da volume. Bari mu rubuta a nan. Girman jiki. So girman jiki shi ake nufi da me? Da volume. So farko abin da kamar yadda muka faɗa, in kana son ka nemi dimension na volume, farko abin da za ka yi, za ka faɗi definition na volume, ma'anan volume. Za mu ce volume daidai yake da me? Length times breadth times me? Height. So kun ga yanzu shi hawa uku ne. Volume daidai yake da length times breadth times height. Me ake nufi da length times breadth times height? Misali, idan muna da abu kamar haka, yana da kafar awo guda uku misali. So kun ga yanzu shi wannan abun wanda yake da kafar awo guda uku, za mu ga in mun tashi auna length ɗin shi times breadth times height, kun ga misali bari mu ɗauko ta ina kuke son mu ɗauka. So misali mu ɗau wannan, kun ga muna da wannan kenan daga nan zuwa nan. Yawwa. Sannan muna daga nan zuwa nan. Sannan muna da daga nan zuwa nan. Kun gani? So ɗaya shine length, ɗaya breadth, ɗaya height. Simple, ɗaya height. Bari mu sa length, breadth da height. So length, breadth and height, length, breadth and height. So kun ga ana nufin me? Ana nufin volume ɗin shi. So volume yana nufin me? Yana nufin girman jikin shi. So in girman jikin shi ne, sai ka yi amfani da gurare guda uku. So a taƙaice dai volume yana nufin girman jiki. So idan za ka nemi dimension ɗin shi, na farko za ka ce rubuta volume, sai ka rubuta ma'anan volume. Volume yana nufin length multiply by breadth multiply by me? By height. So in ka tashi na biyu za ka rubuta me? Dimension ɗin shi shine me? Shine length a cikin square bracket times breadth, shi ma length ne kamar yadda muka gani a baya, shi ma za mu rubuta just dimension na length ne a kawai. Shi ma height mun faɗa length ne a baya, shi ma za mu rubuta dimension na length ne kawai, ba za mu rubuta height a ciki ba. So kawai za mu rubuta dimension na length ne. So kun ga muna da length times length times length. So abu na gaba shine me symbol na length? Shine L. Me times me dimensional symbol na length? Shine capital L, letter L, nan ma capital letter L. Muna da L kashi uku. So sai mu rubuta L kashi uku a nan, shine L power 3. So wannan L power 3 ɗin, ko L cubed ko cubic L, shi ake nufin da dimensional symbol na me? Na volume. Da Hausa L kashi uku, L gida-gida guda uku, abinda ake nufi da Hausa kenan. So sai unit. Unit in volume, za mu ce unit in volume, sai mu ce length times length times length. Me unit in length? Sai mu ce meter. Times me unit in wannan length shi ma meter. Times me unit in wannan length shi ma meter. So kun ga kenan muna da mita gida uku, mita ɗaya sau mita ta biyu sau mita ta uku. So kun ga mita sau mita sau mita. So muna da mita gida uku, sai mu ce kun ga daidai yake da unit ɗin shi daidai yake da mita gida uku. So wannan mita gida ukun ana kiran shi cubic meter. Cubic meter, wato mita gida uku, ko kuma wasu suna kiran shi haka meter cube, meter cube. So ko ka ce cubic meter ko ka ce meter cube. So wannan, so haka shi ma in ka ga 10 da cm cube, yana nufin volume ne. In ka ga 10 da millimeter cube, yana nufin volume ne, girman jikin abu ne. Yawwa. So wannan shine a taƙaice.
Bari mu shiga na biyar a gurguje.